Mata, ki ci gaba da ita ma. Saurare san da irin maganganu da na zo miki da su.
Sunana Maryam. Ina tsayuwa akan titi ina magana. Duk wanda yake sayan magana da ni ya same ni a ƙofar gida.
Mata ce.
Gaskiya fa, amma yarinyar nan ko ta gama raina mana wayo. Cikin sauƙi mun rako ta gida, ba kace na ce ba na kace na ce. Sai fa duk duniya ta gama ta ban da kasuwa. Kuma ni abin da yake ƙara burge ni, ka san me? Daga gidan nan nasu. Inda aka ce da shigo, Allah ya sa su kai mu irin da la ilaha illallah. Ka san me? Ni ka san tsoron da nake ji. Ni hajiya muka yi ƙaramin mu a gidan nan zai ɗan shi ya ja da uban yarinyar nan. Yanzu za mu nuna mata mu kuma wane ne za mu nuna.
Dama haka ta yi niyan yi mana.
Kai. Fa ina son
Kan manta ainihin gidan nasu. Za ta shigo. Za ta shigo.
Da Allah, ina zan ga 'yan bazu?
Gaskiya ne ba zan iya miki cikakken bayani ba, amma ki je a wasu can tambaye ki tambaye su, za su iya baki.
Wa'ancan su biyu da suke zaune?
Eh, can wajen da can.
To, na gode.
Abokina, wai ake ciki a labarin wasan Madrid ɗin nan?
Irin tambaya
Ake ta yi wasan Madrid ai jiya ya kyau. Allah, ai bana sai yadda muka yi ba a cewa komai, ai an yi bulala.
Kai.
Allah, kai ka ga yadda muka tattaka kan yaran nan, muka ragargaje su.
Kai. Kai, to ya ta kaya?
Sun na bugar fanka fa muka yi musu 5-0. Kasancewar Ai season ɗin nan ba duk kai ba, duk wanda muka kama sai mun tattaka shi ya ji ba daɗi.
Sun sha kaya wallahi.
Allah.
Assalamu alaikum.
Amma alaikum salam.
Ina zan ga 'yan bazigar?
Tab ɗin gaskiya na daɗe ban gansu ba, kuma ban san inda zan same su ba.
A'a, sun fito daga gidan yarin ne?
An gaya min alƙalin ya sake su kamar yadda ya yi a baya.
Wallahi ni ba ni da labari ma, amma in dai haka ne, zaluncin ƙasar nan ya kai ƙololuwa. Wai idan kana da dama, wai shikenan kai kake da gaskiya, duk abin da kai ba za a ma hukunci ba. Wani irin abu ne?
In dai haka ne, duk inda suke zan bincika kuma zan neme su.
In dai haka ne, gidan Salima za ki nema, domin ita ce gatan sa garin nan.
Kai, ko ita ma yaudarar nata suka yi?
Ko kuma fyaɗe suka yi mata ba?
Ta wannan abu ne to, amma dai Allah ya sauwaƙe. Allah ya kawo mafita.
Amin ya rabbi.
Da Allah ka san wani gida a nan gidan 'yan bazigar? Da Allah babu wanda ya san sa cikin gwamnati. Baka sani ba? Eh. To shikenan, bari in je gaba ko Allah ya haɗa ni da wanda ya san su.
Ka je ka yi ƙarar mutum, har yanzu ba za mu iya ba za mu hankalta ba. Kullum a ta ɗore musu gindi suna wa 'ya'yanmu fyaɗe, har yanzu ba za a iya ɗaukan wani hukunci a kansu ba.
Wai dan kai yarinya ta rasa miji?
To a ba ta rasa miji ba, ai ta rasa kima. Saboda duk inda aka je aka dawo ya kalla, to dole wannan abun sai ta dinga tunawa da shi. To duk wanda ya cutar ya ji rana da shi ma za a cutar da shi. Babu fashi zai ɗanɗani zafin baƙin cikin da ya sa wa wani.
Gwamnati ce ya kamata ta bugi ƙirji ta ƙarfafa wayar da kan mutane akan wannan muguwar al'adar ta fyaɗe. Dan idan gwamnati bata dage ba, nan gaba kaɗan abin zai yi ƙarfi, zai fi ƙarfin ita kanta gwamnatin da al'umma. Kamar yadda ya faru a ƙasar Indiya, sai da ya zama da babu wani gida da za su ce babu wata 'ya da aka taɓa yi wa fyaɗe a cikin danginsu.
Taɓijan, Allah ya tsare mu da wannan tashin hankali. Allah ya tsare mu da yan uwanmu da musulman mu gaba ɗaya.
Amin.
To ni zan gudu gida saboda wannan abun yana ɗaga mu hankali ne sosai sosai. Zan je ɗan yi wasu abubuwan da ya kamata.
Gaskiya dai babu daɗi. Kawai dai komai zafi maganin shi Allah.
Amin ya Allah, amin ya Allah, gaida gida. Sai na ji ka.
Waye? Wace ce ke din? Kai ba. Ni fa ban gane fa zuwa maka da kare. Bai wani Allah, wai wa kike nema ne?
‘Yan bazigar nake nema.
Ba kuma dan bazigar.
Ai ba mutum ɗaya bane, suna da yawa.
Ki ba san inda suke ba wallahi.
Malam, nan ne gidan, ko ba nan ne gidan Hajiya Salima ba?
Nan ne gidan Hajiya Salima.
To nan ne kwatancen mu.
A'a, to Hajiya Salima ba ta da dafa, ba ta da jika fa. Daga ita sai ni a gidan nan. Yanzu ma magana fa da nake muku tana Abuja. A
Malam, ka buɗe mana ko ina mu duba. Tunda gwamnatin ta zama ta azzalumai. Ido na idan sai na kashe su ɗaya bayan ɗaya. Ka buɗe mana ko ina mu duba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallah. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na rantse da girman Allah, billahi la ilaha illa wani mai gadi ne. Ba wanda nake ana wanda na buɗe ƙofa na rufe, in baki suka zo ma sai na tambaye su tukunna, billahi lazi. In ta bani izinin na buɗe sannan na buɗe. Wallahi ba ni da wani aiki a gidan nan ban da wannan.
Kin ga Na'ima, ki yi haƙuri, mu tafi gida kawai. Ba muna raye ba kuma suna raye, duk daren daɗewa wata ran za su bayyana, kuma duk ranar da suka bayyana mu za mu ɗau fansar abin da suka yi mana. Ki yi haƙuri mu tafi gida kawai. Ki yi haƙuri mu tafi gida.
Gaskiya ne.
Ki yi haƙuri.
Ya haƙuri.
Daga wukan mana.
Ku tafi gida, ba gida za ku je ba. Ku je.
Ki yi haƙuri.
Allah ya kiyaye. Ba gida za ku je ba. Allah ya kiyaye. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ni ba wannan kwana biyu nan ba wani bakon abu nake gani, billahi la ilaha illa huwa. Kullum wannan bakon ya zo ya fita, wannan bakon ya zo ya fita, na rasa abin da yake faruwa. Kai Ubangiji Allah ya fitar da ni daga tarko. Allah ka cire ni daga wannan tarko da Allah ya zuba na ciki. Allah ya cire ni daga wannan tarko da girma Allah wa wani. Wata sai a burba mu aka ce na banza.
Shikenan, a haka za mu yi rayuwa cikin kunci da baƙin ciki? Mu yi haƙuri da abin da muka rasa mana. Ina so ki bani dama na aiwatar da abin da ya dace.
Ba zan iya manta abin da ya faru da mu ba a cikin wannan shekarar. Ina son ka bar na baiwa hawaye na dama ya fita. Rashin fitansa zai iya haifar da ciwon zuciya.
Za mu ɗauki fansa wallahi. Nan da shekara 100 in har muna raye, za mu ɗauki fansar abin da suka yi mana. Ina so ki bani ƙwarin gwiwa na aiwatar da abin da ya dace.
Haba Inuwa, ta ya za a yi mu rayu kamar yadda kowa ke rayuwa bayan abin da aka mana ba a mai kowa irin shi ba? Ta ya za a yi mu ci gaba da rayuwa a cikin wannan hali?
Na'ima! Na'ima! La ilaha illallah, Na'ima! Na'ima! Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Na'ima! Na'ima!